Ina masu sha'awar koyon harshen Larabci tun daga farkonsa, suna so su koyi iya haruffan Larabci, tada baƙaƙen Larabci tun daga alif, ba, ta, tha. Ina masu sha'awar koyon tada baƙin Larabci da kansu da koyon haɗawa na baƙaƙen Larabci ta yadda idan sun buɗe Ƙur'ani ma za su iya karantawa da kansu. Ina masu sha'awar koyon tada baƙin Larabci ko da ba wasali? Wani shi ya iya tada baƙin Larabci, amma dai mushkilar shi shine idan an ba sa rubutun Larabci ba wasali baya iya karantawa, sai an masa wasali. Ina wanda ke sha'awar yin karatun nahau na Larabci, ma'ana grammatical rules na Arabic language, shi sha'awar shi ya san ƙa'idun Larabci, ma'ana annahawu wa sarf. Wannan albishir ne zuwa gare ku, cette formation est la vôtre. Alfasaha Institute Online a karo na huɗu, pour la quatrième fois, ta sake buɗe formation en ligne, ma'ana makaranta online wadda zunzurutun abin da za a karanta a wannan makaranta shine harshen Larabci ta wannan fannoni da na zana muku. Wannan makaranta online makaranta ce wadda aka yin ta ta hanyar group na WhatsApp. Ma'ana dai makaranta ce wadda idan kana da uzurruka ma ka kasa zuwa makaranta ka yi karatu, za ka iya karatu a wannan makaranta. Makaranta ce wadda za a yi kiran group na WhatsApp, za a koyar da kai karatun harshen Larabci kana saman gadonka, kana gidanka, a saman wayarka. Ta hanyar me? Ta hanyar bidiyoyuka da wasu hanyoyi na zamani wanda ake bi wajen yin ilimi a gida a sauƙaƙe. Wannan makaranta, ‘yan uwa, za ta kasu ne ɓangaren aji kala-kala tun daga aji na farko har aji na biyar. Ɓangaren aji na farko aji ne wanda zai koyar da kai iya haruffan Larabci tun daga alif, ba, ta har zuwa koyon tada baƙin Larabci. Wanda wannan ajin darussa ne guda 12 wanda in ka koye su insha Allahu za ka koyi iya tada baƙin Larabci. Wannan shi ake cewa niveau 1 ko level 1. Aji na biyu kuma shine ajin da zai koyar da kai haɗa baƙaƙen. Ka iya haruffa ɗin, alifin, ba'un duk ka iya, ka san fataha, ka san kasara, amma kana buƙatar koya iya haɗa su da kuma iya magana da Larabci. Wannan shi ake cewa niveau 2, niveau intermédiaire. Haka zalika akwai aji na uku wanda shi wannan ajin za a koya maka koyon tada baƙin Larabci ko da ba wasali. Wasu ƙa'idodi ne guda 12 Alfasaha Institute Online ta huddo wanda za a koyar da ɗalibi, insha Allahu idan ya bi wannan karatun da izinin Allah zai iya karanta rubutun Larabci wallahi ko da ba a yi masa wasali ba. Sannan akwai niveau 4, aji na huɗu, wanda kuma za a koyar da kai annahu wasarfu. Sannan kuma akwai aji na biyar wanda shi wani ya ɗan san nahau, ya ɗan san sarfu, amma yana buƙatar ilimin sa yayi nisa a ɓangaren nahawun da sarfu, wanda za a yi karatun littafin Ajurumiya. Shi kuma littafi ne na koyon nahu zunzurutu. Wannan su ne kalaluwan aji zuwa adda kwai niveau niveau tun daga niveau 1 har niveau 5. Wanda muna tabbatar maka da ikon Allah duk niveau da kake buƙatar ka karanta a Larabci a wannan makaranta akwai shi. Al'ummar ƙasashen Libya, al'ummar ƙasar Cote d'Ivoire, al'ummar ƙasar da suke rayuwa a Cameroon, Ghana, Togo, Gabon, Saudiya, wannan dama ce a gare ku wadda za ku yi karatunku na addini ba tare da kun sha wahala ba, kuna neman kuɗi a waje, babu damar zuwa makaranta ko kuma ba ku ma samu malamin da zai karanta da ku ba, to wannan dama ce kar ta bar ku. Wannan makaranta tana da wasu advantage, abubuwa na alfahari a tare da ita har guda uku. Abu na farko shine idan ka gama karatu a wannan makaranta za a baka certificate, shahada ta cewa ka kammala wannan karatu ƙarƙashin Alfasaha Institute Online. Abu na biyu, wannan makarantar za a koyar da kai ne ta hanyar online, babu buƙatar sai ka tashi ka tafi gida ko ka tashi ka tafi makaranta ko ka tashi ka tarra malami, a'a, a wayarka za a koyar da kai. Abu na uku, wannan makaranta ce wadda idan ka gama aji za a ƙara baka damar ka tafi aji na gaba. Ka yi na ɗaya, ana ƙara baka damar ka tafi na gaba. Wannan makaranta, yan uwa, an ƙayyade adadin ɗaliban da ake buƙata, wanda za a fara rajista ne tun daga wannan da ka samu wannan bidiyon har zuwa 17 ga wannan wata na Nuwamba. Wannan karatu wannan makaranta za a fara shi ne a 18 ga wannan watan da muke ciki. Illa dai muna so duk wanda ke sha'awar shiga wannan makaranta ya yi ƙoƙari ya tuntuɓi wannan wakilanmu na wannan ƙasashe tun kafin adadi ya cika ko a rufe. Wanda suke ƙasar Niger ko Libya ko Saudiya, Za su iya kiran wannan lamba domin su samu ƙarin bayani akan wannan makaranta. Lamba ce ta wakilinmu na Nijar. Wannan lambobi guda biyu duk na Nijar ne, idan ka tuntuɓa za a maka ƙarin bayani. Wanda suke ƙasar Abidjan, Cote d'Ivoire, za su iya tuntuɓa wannan lamba, shi ma wakilinmu ne, zai musu ƙarin bayani kuma zai saka su a wannan makaranta. Wanda suke ƙasar ainihin Cameroon za su iya tuntuɓa wannan lamba, za su samu ƙarin bayani akan shiga wannan makaranta. Wanda suke ƙasar 'yar uwanmu, maƙwabtanmu Najeriya, za su iya taɓa wannan lamba su ma ta Najeriya, za su samu ƙarin bayani, sai su cika fom ɗinsu su shiga wannan makaranta tun kafin a rufe. Wanda suke ƙasar Libya za su tuntuɓa wannan lamba su ma don su samu su shiga wannan makaranta mai albarka tun kafin adadi ya cika. Wanda ban faɗi ƙasashen su ba, sai su diba a cikin wannan wakilan lamba da tafi musu daɗi su kiraya, za a musu ƙarin bayani, za a su bi ƙa'idodin da dokokin su shiga wannan makaranta a fara karatu da su. Dan uwana, 'yar uwata, ana ɗaukan maza da mata, yara da manya. Wannan bidiyon kuma idan ka samu ka taimaka mana shi, alal aƙalla ka tura wa al'ummar musulmi cikin TikTok, group na WhatsApp, cikin Facebook, su ji wannan karatu na dama da suka samu don su ma su yi karatu ka samu lada. In kai baya interest ɗinka baka iya wai tura wani, wani zai yi, sai a riƙa baka lada duk karatun da ya yi. Wassalamu alaikum.